Ya sunan malamin?
Sunana Aminu Muhammad Kamara, Isa Local Government.
To Malam Aminu, ko za ka faɗa mana dalilin kiran wannan taro na 'yan jarida da kai?
Eh, na kira wannan taro na 'yan jarida domin ina son a sanar da duniya ta sani rayuwata tana cikin haɗari, kuma wani lokaci ina iya rasa rayuwata.
Me yasa ka ce haka?
Abin da yasa ni ce haka, ana bibiya ta ne akan wasu matsaloli na hulɗoɗin tsaro. Mu dai mutane ne wanda muka daɗe muna taimako akan harkar tsaro. Yanzu hakan ga ɓarayi sun koro mu daga garuruwan mu kuma gidajenmu, duk wani ni wanda ma uwata ta haifa an koro shi daga ƙauye, kuma a kaina aka koro shi saboda taimakon da nake ba jami'an tsaro. To kuma sai ga ni yanzu ta juyo ana neman a kashe ni, ba ma a tozarta ni ba, ana neman a kashe rayuwata.
To wa kake ganin suke neman kashe ka? Su 'yan ta'addan ne ko jami'an tsaro?
I, jami'an tsaro haɗi da 'yan ta'adda. Akwai wani ana ce mashi Bashar Maniya, wani ɗan ta'adda ne wanda ya ce ya tuba kuma bai tuba ba. Su suna da gidaje nan cikin garin Sokoto. Ni na san gidajensu gaba ɗaya inda suke. So suna mu'amala da makamai da kuma harkar ɗaukan mutane wanda har yanzu ba su bari ba. So akwai ƙani ne wanda an kafi sani da ɗan mai gari, kuma yanzu haka ko sarkin Sabon Birni da aka ɗauka da yaron aka ɗauke shi. To kuma sai ga yana shigowa gari yana da ya kaso. To su haka na gaya ma jami'an tsaro na 'yan sanda wanda muka je gidan shi su aka kamo shi. Bayan an kamo shi suka zo suka ɗauke shi suka kai shi sashen bincike na hedikwatar 'yan sanda da ke jihar Sokoto. A taƙaice an yi nasarar samun bindiga ƙira AK gare shi sabuwa dal, ofis ɗin OC anti-kidnapping. To bayan haka kuma mun taɓa ba da wani labarin sirri ga hukumar DSS da 'yan sanda wanda har aka je har aka yi exchange fire aka kashe wani daga cikin 'yan gidansu. To wannan aikace-aikacen da muka yi ta yi shine Bashar ya ɗauki alwashin sai ya ga ƙarshen rayuwata ta kowace hanya, da shi da ɗan uwan shi Buhari. Sun je sun kai ƙarata ga ƙaramin ministan tsaro, an je an kulle man akawun na banki. Yanzu haka akawun ɗina na banki na kulle yake da kuɗaɗɗaki na ciki. An turo 'yan sanda sun zo, wanda ko hukumar 'yan sandan jihar Sokoto bata san da zuwan su ba. Sun kama hotel Sokoto Guest Inn, sun je sun yi kwanta tsawon sati ɗaya zuwa kwana 10 ana nema na Sokoto ruwa jallo. Kuma in an kama ni ɗin ba wai lalura ba ce ta aka yi ga hukuma, a lalura ce ta a tuzarta ne, in ma mutuwa ne duk ɗaya ne, tunda babu wani ɗan sanda wanda an kai rahoton gare shi an zo wurina. To sai na ɗaga na ban musu garin ganin barazanar da ake ga rayuwata yanzu haka.
To ban sani ba, lokacin da ka samu wannan labarin cewa ana neman ka, akwai waɗansu kila jami'an tsaro da ka kai ma rahoto?
Eh, na gaya ma jami'an tsaro na 'yan sanda, hukumar 'yan sanda ta jihar Sokoto ta sani, kuma na gaya ma hukumar DSS ta jihar Sokoto.
So akwai wani mataki da suka ɗauka ko kuma a wani shawara da suka baka?
Gaskiya su hukumar 'yan sanda ba wani mataki wanda suka ɗauka akan abun kawo yanzu. Amma hukumar DSS suna ɗaukar mataki gaskiya 100% su gaya za a yi, don sun san su suna da amana, sun san irin gudunmuwar da ni ba su ga aikinsu, kuma an ci nasarori ƙarƙashi na sosai har gobe kuma ba a gama ci ba.
To yanzu me kake buƙatar gwamnati ta yi ma?
Ni ina buƙatar gwamnati ta sa hannu ga wanga yaudara da kuma cin mutunci da ake so a yi ana min barazana ga rayuwata, wanda rawar ganin da ni taka ba ɓoye take ba. A ƙarƙashina an taɓa kama ɓarawo wanda sai da ya ba da naira miliyan 50 da kuma bindiga ƙira AK guda 50 domin a sake shi. Hukumar 'yan sanda take karɓa ba ta yadda ba, aka tura shi Abuja domin a ci gaba da binciken shi. Na taka rawar gani irin wannan sosai, ban san iya adadi ba. So har gobe kuma su wanda ni aiki nan tare su suna da amana, kuma sun san irin rawar ganin da taka, ba su ci amana ta ba. Suna ban shawararki zan in kare rayuwata.
To yanzu dai kana so A binciki wannan abun korafin naka, sannan kuma a ɗau matakin da ya dace da ganin cewa an kare ka daga shirin da ake so a kulla maka.
Ina so gwamnati ta shiga cikin lalura ga da kuma duk wanda ya ga wanga bidiyo a taimake ni a shiga cikin hulɗoɗin. In ana wata magana haufi ga duk irin rawar da taka, ina iya ba da lambar wayata ga kowane mutum a kira ni inda duk aka so zan zo domin a ji irin rawar da taka da kuma barazanar da aka wa rayuwata.
Mun gode.